207 insha Allah. Minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan munafukai da yadda idan suka gansu yanayin siga da shiga da kamarsu na iya ɗaukan hankali. Idan suka yi magana, saboda iya munafunci suna iya saye zuciyarka da zance da maganarsu. Amma kuma waɗannan mutane ba kowa ba ne face wasu kantararru bauɗaɗɗun mutane masu ƙwarewa da zurfi wurin nuna tsananin husuma da jayayya da gardama da musu. Irin wannan shine wanda idan ya bar inda mutane suke ya shiga cikin gari, babu abin da yake tafkawa sai ɓarna. Ta yadda zai yi aikin ɓarna ya yaɗa aikin saɓon Allah wanda zai zama sanadi na halakar dukiya mai tarin yawa, dukiya ta fuskacin kayan noma, dukiya ta fuskacin dabbobi da ake kiwo. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin irin wannan mutum shine wanda idan da za a ce mishi ya ji tsoron Allah, sai jin shi ya isa da shi wane ne, ya ɗebe shi, ya fisge shi, ya ɗora shi akan bijirewa dokar Allah, ya ɗora shi akan saba ma umarnin Allah. Wannan tsari na munafiki kenan, Allah ya tsare mu. Yanzu kuma Allah mabuwayi da ɗaukaka a bisa tsarin Alƙur'ani mai girma na at-targhib wa tarhib, bayan an yi tarhibi an faɗo yadda munafiki yake ga kuma makomar da zai samu, sai Allah ya kawo bayanin yadda shi kuma mumini na gaskiya yake da kuma irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake mu'amalantarsa. Allah ya ce wa minan nasi, lalle a cikin mutane, man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi, akwai wanda yakan sayar da ransa saboda neman yardar Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, lalle Allah mai rangwame da tausayi da jin kai ne ga bayinsa. A nan malaman tafsiri kaman Ibn Kathir, kaman Al'allamatul Qurtubi, kaman Ibn Ashur da makamantansu suka ce malamai suna cewa wannan ayar ta sauka ne akan wani sahabi cikin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan sahabi ba kowa ba ne face Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi. Shi Suhaib ɗin nan yayi rayuwarsa a garin Makka. Lokacin da ya tashi yin hijira, sai mushrikan Makka suka ce to ai shi Suhaib asali ba ma dan Makka ba ne, ya zo haka fimfirin fimbe da komai, yanzu ya tara tarin dukiya, zai kuma yi hijira ya tafi Madina, mu je mu tare shi. Suka zo suka tare mishi hanya, da ya gansu sai ya dira daga dabbar da yake haye da ita, ya kuma ciro kwarkwaro na kibiyansa, ya ciro kwari da bakarsa, ya ce kun ganni nan, kun san waye ni, ina cikin wanda ya fi kowa ƙwarewa da gwanancewa wurin iya harbi da kibiya, kuma wallahi ba za ku cin mun ba sai duk wata kibiya da ke cikin wannan kwarkwaron ta ƙare. Sannan wannan takobin nawa wallahi ba za ku cin mun ba sai ya gama karerewa, in akwai raguwar takobin nan a hannuna to wallahi ba za ku cin mun ba. Ku tsaya mu zo mu zauna mu yi ittifaki da ku, a duba maslaha yadda za a yi. Kun sani ina da tarin dukiya a garin Makka, zan gaya muku inda dukiyata take, ni ku bar ni in fita zikau haka in tafi, dukiyar tawa kuma zan gaya muku duk inda take, in ya so ku bi ta ku je ku tattara ku kwashe a matsayin ganima, tun da dai kun ce haka na zo Makka, To zan iya tafiya dukiyar tawa ku kwashe, ni dai in gudu da imani na in yi hijira zuwa Madina, zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Jin haka sai suka ce wallahi mun yarda, mun yarda da wannan shawara. A nan ya gaya musu inda dukiyarsa take, kuma su kuma suka ƙyale shi. Lokacin da Suhaib ibn Sinan ar-Rumi ya ƙarasa garin Madina, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mishi rabihal bai'u ya aba Yahya, ce kai baban Yahaya, wannan kasuwanci da kai tsakaninka da Allah, wannan kasuwanci yayi riba. Mun gane jama'a. Sai ya karanta mishi wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita, wa minan nasi, a cikin mutane, man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi, akwai waɗanda sukan sayar da kansu. Shara bi ma'ana ba'a, ishtara bi ma'ana ibta'a. An gane? Shara shine ya saida a larabci, ishtara kuma ya siya. Mun gane? To a cikin mutane akwai wanda imaninsa ya yi ƙarfin da shi ya yarda ya amintu ya miƙa mafi tsadan abin da yake tare da shi, kamar yadda malamin tafsiri Ibn Ashur yake faɗa, ya miƙa mafi tsadan abin da ya mallaka don ya gudu ya tsira da imanin shi. A cikin mutane akwai wanda shi a shirye yake ya yi hakan, kamar yadda Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi ya aikata. Idan Allah madaukakin sarki ya kawo ambatan mutanen kirki masu takawa, sai kuma ya kawo ambato na mutanen banza, ba dan komai ba sai dan mai saurare, mai karatu ya zam ya ci gaba da rayuwa a wata dausayi mai mana'antan 'ya'yan itatuwa. Idan mutum ya ji an yi bayanin narkon azaba akan kafirai da munafukai, wannan sai ya firgita shi, ya tsorata shi, ya sa shi ya daina aikin sabo. In kuma ya ji an yi bayanin tarin ni'ima da jin daɗi da walwala da morewa da Allah ya yi tanaji a gidan aljanna ga muminai bayan Allah na gari, sai mutum ya samu ƙwarin gwiwa, sai ya ji yana kwaɗayin aikata ayyukan alkhairi domin ya sami irin wannan sakamako mai kyau. Mutum idan ya ji an ambaci wuta, sai ya ji an ambaci narkon azaba da ke cikinta da irin ukuba da ke ciki, sai wannan ya wajabta ma mutum jin tsoron aikin da zai kai shi wuta. Idan ya ji an ambaci aljanna da ni'ima da irin tarin lada da yake wajabta wa mutum samun gidan aljanna ɗin, shikenan sai ya ji wannan sai wajabta mishi kwaɗayi da fatan samun irin wannan. Shi Alƙur'ani mai girma yadda ya zo a tsare a haka, to tsari ne daga wurin Allah mai cikakken hikima, masani ƙwararre wurin sanin abin da ya dace da bayi. Kuma shi Alƙur'ani ya dace da gyaran zukata. Shi yasa za mu ga daga cikin kurakurai munana da wasu suke aikatawa, wani ya ƙirƙiri wani abu da sunan Alƙur'ani ya ce wai ya yi tsarin Alƙur'ani akan babi babi, ba a tsarin shi da jerin shi yadda yake ba. Mun gane jama'a? Wani sai yi Alƙur'ani akan babi babi, duk ayoyin aƙida sai kawo su a farko, da ayoyin sallah ya kawo su a na biyu, ayoyin azumi, ayoyin zakka. Kuskure ne wannan. Malam, yadda Alƙur'ani ya zo a haka, sura sura, aya bayan aya, wannan haka Allah ya saukar da Alƙur'ani. Tauƙifi ne ba taufiƙi ba ne. Tauƙifi shine abin da yake ba ka da ta cewa a kai, sai dai ka gan shi a haka gani, ka bar shi a haka bari, ka kuma bi shi a haka bi. Taufiƙi shine abin da aka bar maka zaɓi. Wani yayi tunanin shi, kai ma kana da ƙwaƙwalwa kana iya yin tunani, ƙila tunanin ka fi na wancan, ka kawo abin da ya fi nashi. An gane jama'a?
Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Shi Alƙur'ani mai girma, idan muka kalle shi, ko shakka babu, shi Alƙur'ani ba wai littafi ne na fiqh ba kawai, littafi ne na komai da komai. Kuma abin ban sha'awan shine ya tattara komai ya aje shi a matakin shi a inda ya dace da shi. Littafi ne wanda yake tace da tsaftace ɗabi'u da halaye. Babu wani tartibi da tsari da shiri da jeri da ya dace da Alƙur'ani sama da yadda Allah ya saukar da shi a haka. Saboda haka ne ma tartibin surori da ayoyin Alƙur'ani mai girma ya zama al'amari ne tauqifiyyan, la majala lil ijtihadi fihi. Babu wani sarari da aka bari wani ya ƙoƙarin sa ko ijtihadin sa a ciki. Malam ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza nazalat ayatun, idan aya ta sauka, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa, qala, sai ya ce: da'u hadhihi al-ayata fi makani kaza min surati kaza. Ku saka wannan ayar a wuri kaza a cikin sura kaza. Me haka yake nuna? Haka Allah ya ce a aje ayar, sai annabi ya faɗa, shi kuma sai ya sanar da annabi, shi kuma annabi ya faɗi inda ayar take, yadda Allah ya saukar da ita ya tsara. Da Allah ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu, wannan kaso na biyu kenan na mutane, bayan Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu. Wannan min din litab'id, wato wani ɓangare ne, wani kaso na mutane. An gane? Man yashri mubtada ne, amma inda Allah ya ce minan nasi, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan tana magana ne akan wani mutum shi a karan kansa, wa huwa Suhaib ar-Rumi, shine Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, kamar yadda irin su Ibnu Ashur, irin su Ibnu Kathir, irin su al-Allamatul Qurtubi suka kawo wannan a matsayin sababin nuzul, da ma sauran malaman tafsiri, wanda shi Suhaib ɗin nan lokacin da ya nemi yin hijira sai kafirai suka hana shi. Wa qalu la yumkinuka an tuhajira abada, suka ce ba za ka taɓa yin hijira ba, illa an tada'a lana jami'a malik, sai dai ka tafi kamar mana dukkan dukiyarka. Fa wafaqa ala zalik, sai ya yarda yi muwafaqa akan haka. Wa anqadha nafsahu bil hijrati ibtigha'a mardati Allah, ya kwaci kansa dai ta hanyar yin hijira yana neman yardan Allah. Wa qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai, wa hum aktharul mufassirin, sune mafiya yawan malaman tafsiri, suka ce bal hiya ammatun li kulli almu'minina almujahidin fi sabilillah. Wannan ayar ta ƙunshi dukkan musulmi da yake yin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, ayar da shi take a bisa tsarin ƙa'idar malaman usulu da suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. An ga abin da ake la'akari da shi shine lafazin da aka yi amfani da shi a cikin nassi na shari'a, ayan Alkur'ani ko sunnar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine ake ɗauka a hukunci da shi, amma ba keɓantaccen dalili da ya sa aya ta sauka ko da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisi ba. Mun gane abin da ake nufi a nan? Mun gane jama'a? Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Wannan Allah ce wa minan nasi, daga cikin mutane, ya ambaci sunan wani? Duk da cewa ayar ta sauka a sanadin Suhaib ne, to hakan baya nuna Suhaib kawai ake nufi da ayar. Duk wani wanda ya aiki irin na Suhaib, ya nuna jarumta, ya nuna jihadi, ya nuna juriya, ya sayar da rai, ya ba da duk abin da ya mallaka saboda neman yardan Allah Maɗaukakin sarki, to wannan ayar da shi take yi shi ma. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Dalili akan wannan, Allah mabuwayi da ɗaukaka ai ya faɗa a wata ayar cikin suratul Tauba, aya ta 111, ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawzul azim. Lalle Allah madaukakin sarki ya fanshi rayukan muminai, ya fanshi dukiyar muminai, ya taya ya saya daga wurinsu. Farashin da zai ba su bi anna lahumul janna. Farashin rai da dukiyar tasu shine aljanna. To yanzu ina za su kai rai da dukiyar in sun sallama ma Allah madaukakin sarki? Ina za su kai? Wa zai karɓa bayan Allah ya taya an sallama mishi ya saya? An gane jama'a? An fahimta? To inda za su kai rai da dukiyar shine yuqatiluna fi sabilillah, su je su yaƙi don taimakon addinin Allah da ɗaukaka kalmar Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna, in sun je yaƙin nan su kashe kafirai, su ma kafirai su kashe su. In suka yi haka, to abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata musu na farashi ya tabbata gare su, shine aljanna. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alkawari ne da Allah ya dora ma kansa. Da gaske alkawarin Allah ya dora ma kansa, alkawari ne na gaskiya Allah ya dora wa kansa. Fit taurati, Allah ya dora wa kanshi irin wannan alkawarin a cikin attaura yana nan. Wal injili, a cikin injila bayanin yana nan. Wal qur'ani, a cikin alqur'ani ga bayanin. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wane ne yake cika alkawarinsa kamar Allah? Wane ne yafi cika alkawari kamar Allah? Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bayatum bi. Ku murna da farin ciki da albishirtuwa da wannan cinikayya da kuka yi tsakaninku da Allah Maɗaukakin sarki, yana da farashin da zai ba ku ɗin, sannan baya saba alkawari, baya yaudara. Wa zalika huwa al-fawzul azim. Lalle wannan shine rabo wanda yake mai girma. Allah ya dace da mu. Anan Malam Usaimin yake cewa wannan aya tana nuna cewa ashe da Allah ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi, ba wai iya Suhaib ibn Sinan Rumi ayar ta tsaya a kansa ba. Asalin ayar ta sauka ne a sanadin bajinta da jarumtar da ya yi, amma kuma faɗin ayar ta ƙunshi duk wanda ya ɗauki tsari da salo da aiki irin na Suhaib ibn Sinan Rumi. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Malam ya ce wa hadal qawlu asahu, wannan zancen shi yafi inganci. Wa huwa anna halil umumi, cewa wannan ayar ta game duk wanda ya aiki irin wannan. Hatta law sahha anna sababa nuzuliha qissatu Suhaib, ko da ya inganta dalilin saukar wannan ayar shine wancan kissa ta Suhaib ibn Sinan, fa innal ibrata bi umumil lafzi la bi khususi sababi. Abinda ake la'akari da shi shine lafazi gamamme da ake amfani da shi a shari'a, a nassi alqur'ani ko sunna, ba wai keɓantaccen dalili da yasa aya ta sauka ko hadisi ya zo ba. Da Allah ya ce man yashri nafsahu ayyabi'uha, cikin mutane akwai wanda yake sayar da ransa, domin wannan fi'ili na shara ma'anarsa ba'a. An gane? Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Yusuf, ya ce wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Kuma Annabi Yusuf ɗin nan da aka tsince shi, sharauhu, sai suka sayar da shi bi thamanin, a bisa wani farashi, bakhsin, wani farashi ɗan kaɗan, darahima ma'duda, wasu ‘yan dirhamomi ƙididdigaggu, wa kanu fihi min az-zahidin, suna kyamarsa haka suka ba da shi, suka ce kai ko nan kuke da shi ku kawo kawai mun sayar muku da shi. Ba su san sun sayar da gwal ba. An gane? To mahallu shahid shine Allah ya ce wa sharauhu, Ai ba'uhu, wato sun sayar da shi kenan ko? Ibtigha'a mardatillahi, da Allah ya ce mutum a cikin mutane akwai wanda yake sayar da ransa, ai talaban li mardatillahi, dan neman yardan Allah. Ya sayar da ran ne kawai ba dan komai ba sai dan neman yardan Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, ay zu ra'afatin. Qala al ulama'i araqqur rahma, mafi taushi da laushin tausayi shi ake kira ra'fa. Ra'fa mataki ne daga cikin matakan tausayi, amma in kana neman a matakan tausayi wacce ce ra'fa, to matakin tausayi na ra'fa shine mafi taushi, mafi sauƙi, mafi laushi. An gane? A matakan tausayi wato ba wani tausayi ƙasa da haka ke. Haka Allah yake tausayawa bayinsa, haka Allah yake jin ƙayin bayinsa. Allah ka ji kanmu ka tausaya mana. Da Allah ya ce bil ibad, wannan tausayin ya ƙunshi dukkan bayi ne gaba ɗaya, ba wasu banda wasu ba. Wallahu ra'ufun bil ibadi. An gani? Gaba ɗayan bayi Allah yana musu irin wannan tausayi. In ba dan haka ba, yaya za a yi kafiri ya samu natsuwa? Ya za a yi kafiri ya sha ruwa? Ya za a yi ci daga arzikin Allah? Ya za a iya gani daga hasken Allah? Ba zai shaƙa daga iskar Allah ba. In ba dan wannan tausayi ta Allah Maɗaukakin sarki da ta game komai da kowa ba. Kuma an ce bil ibadi ba wai iya mutane ba, har ma da dabbobi da ma dukkan wata halitta gaba ɗaya Allah yana tausayinta. Allah ka tausaya mana. Malam ai ya ce a ƙarƙashin wannan aya akwai fa'idoji da darussa. Fa'ida ta farko, mun ji yadda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi bayanin kashe-kashen mutane, rabe-raben mutane, yadda suka kasu suka rabu gida biyu. Akwai wanda shike munafiki ne, in ka gan shi sai ya burge ka, in yi magana sai ka saurare shi, amma mabarnaci ne ba ɗan kaɗan ba. Allah ka tsare mu da irin waɗannan mutane. Kashin mutane na biyu shine kuma wanda in ka gan shi sai ka raina shi, in yi magana sai ka yi watsi da shi, amma matsayin shi a wurin Allah Maɗaukakin sarki ya fi duk irin matsayin da kai kake tunani ka ɗora shi a kai. Shine wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Kun ga abin da Suhaib ibn Sinan yayi tsakanin shi da mushrikan Makka ne, amma Allah yayi appreciating hakan har ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru, ya kuma saukar da aya ya ce wannan sallami da yayi ta yi riba. Mun gane? Sallami da yayi ya ba da duk abin da ya mallaka a duniyance dan shi ya tsira da imaninsa, ya gudu ya yi hijira da addininsa, wannan sallamin ya yi riba. To wane ne yake shirye ma Allah irin wannan sallamin yanzu a cikin? Babu kenan. Allah shi kyauta. To kun yi shiru? Allahu akbar. Allah ka taimake mu. Duk wanda ya na yi wannan tambayar ne domin ta yiwu ma ba za a kai gabar da za a ce ka ba da dukiyarka gaba ɗaya don ka tsira da imaninka ba. Mu in Allah yarda ba za a kai wannan gabar ba. Amma ka sa wannan a ranka, kai imani da haka, ka sa shi in ta kama a hakan za ka yi, sai Allah ya baka ladan aikin saboda niyyarka ba tare da kama yi aikin ba. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, za mu ga balagar da ke cikin wannan Alƙur'ani mai girma, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kawo abubuwa a bibbiyu a bibbiyu. In an kawo wannan ɓangare sai a kawo wannan ɓangare, in an yi bayanin wannan sai a yi bayanin wannan, in an kawo wannan sai a kawo kishiyarta. Ku dubi yadda Allah ya kawo bayani da labari akan munafiki, Kowa a nan ya ji bakin ciki akan wannan munafikin. Waye bai ji ba? Eh, wanda zai zo ya riƙa buɗe baki, da ka gan shi sai ya burge ka, da ya buɗe baki sai ya ɗauke hankalinka. Amma idan ya bar cikin mutane ya koma ya shiga gari, barna yake yada. Inda za a ce mishi ya ji tsoron Allah, sai jin kai da girman kai da nuna kabilanci da wariya ya ɗibe shi, ya ɗora shi akan aikin zunubi, ya doge a kai akan aikin sabon Allah. Wa idza qila lahu taqillaha akhadhathu al-izzatu bil ismi. Sai Allah ya gaya mana irin tanajin da ya masa, fa hasbuhu jahannamu wa bi'sal mihad. Kaga wannan kaji ba ka san shi ko? Kuma irin wannan ɗabi'a da hali kaji kana neman Allah ya tsare ka karka fada cikinta. To kana cikin irin wannan damuwa da bakin ciki, kuma sai Allah ya kawo maka wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi, sai ka samu natsuwa. Kaga ga wani bawan Allah ɗin kuma raina kama kaga gayya, asalin shi barumi ne, Suhaib ibn Sinan, ya zo ya sauka a Makka. Allah ya yi mishi baiwa na arziki da dukiya. Ya fahimci da'awar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya musulunta. Zai yi hijira, aka tare shi, aka ce ba za shi ba. Ai haka ya zo shi kadai, sai dai ya tafi ya bar dukiyarsa. Ya ce ya yadda ya bar dukiyar a Makka, ba zai sake waiwayanta ba, amma kar a taɓa lafiyar shi, a bar shi ya tsire ya hijira zuwa Madina da imaninsa. Kaga irin wannan jarumta, kaga irin wannan sadaukarwa. Shi kuma irin wannan din sai Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibadi. Eh, Allah mai tausayi ne, ainihin tausayin, tausayi na ƙarshe, jin kai da rahama na ƙarshe Allah yana yin shiga bayi. Allah ka ji kanmu. Kun ga wannan bawa automatically ya samu shiga a wurin Allah, ya samu karbuwa, kuma jin kai da tausayi da ra'afa ta Allah madaukakin sarki ta isa zuwa gare shi kenan. Saura kuma duk wanda yake da dama na yayi irin aiki nashi, to yayi, shi ma zai sami sakamako irin nashi. Fa'ida ta huɗu, fa'ida ta uku, fadlu man ba'a nafsahu lillahi. Mun ji falalar wanda ya sayar da ransa saboda Allah. Fa'ida ta huɗu, al-isharatu ila ikhlasin niyya. A wannan ayar Allah ya yi ishara zuwa ga wani abu mai mahimmancin gaske. Wannan al'amari mai mahimmanci shine tsarkake niyya, a yi aiki saboda Allah Maɗaukakin sarki, ba riya a ciki. Allah ka taimake mu ka tsarkake mana ayyukanmu. Domin Allah ya ce ibtigha'a mardatillahi. Kaga wannan sayar da rai da miƙa dukiyarsa da duk abin da ya mallaka da yi, bai yi don neman wani abu na abin duniya ba, bai yi shi don kallon wata maslaha ta rayuwar duniya ba. Mun gane? Wannan yake ƙarƙiyarta da'awar 'yan Shi'a da suke cewa mafiya yawan sahabbai sun yi imaninsu ne saboda kwaɗayin wani abin duniya. To ga wannan shi ya ba da abin duniyar da ya mallaka ne gaba ɗaya saboda ya tsira da imaninsa, ya samu ya yi hijira ya je ya bauta wa Allah a ƙarƙashin jagorancin manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi burin shi kenan. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyar, tabbatar da wata sifa cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki fi'iliya. Wannan sifar ita ce sifa ta yarda. Ithbatur rida lillahi ta'ala. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ibtigha'a mardatillahi. Ashe Allah yana ba da yardar, shi yasa ake neman ta. An gane? Wa ridallahi sifatun haqiqiyyatun lillahi azza wa jalla. Yardar Allah sifa ce ta haƙiƙa ga Allah Maɗaukakin sarki, muta'alliqatun bi mashi'atihi, tana rataye ne da ganin damar Allah, wanda Allah ya ga dama sai yarda da shi, sai ba shi wannan yardar tasa. Allah ka ba mu yardarka. Wa yunkiru hal asha'ira Daga cikin ƙungiyoyin biɗa na aƙidar biɗa akwai asha'ira, suna ƙaryata irin waɗannan sifofi. Sun ce a'a, ai irin waɗannan sifofi ba abu ne da za a sifanta Allah maɗaukakin sarki da su ba. To ina ruwanka, Allah ya sifanta kanshi da su. Ka ji wani ɗan kararrafi. Ina ruwanka? A antum a'lamu amillahu? Waye fi sani? Ku kuka fi sanin abin da ya dace da tsarki da isa da buwaya da ƙasaitar Allah, ko Allah shi ya fi sani? To ya ce yana da wannan sifa. Tsarkake Allah shine ka tabbatar wa Allah a irin abin da ya tabbatar wa kansa, ta yadda ya tabbatar wa kansa, ba tare da noƙewa ka ki tabbatarwa ba, ba tare da zaƙewa ka kamanta abin da Allah ya tabbatar ma kansa da wani dan kawai sun haɗu a suna ba. An gane? Wanda suka kore, sun kore ne saboda yarda wata sifa ce da sun haɗu a suna, kai ma kana da sifa ta yarda, haka ne? Amma sifar yardarka ta waye? Eh? Ta waye? Eh? Taka ce. Dabba ma tana da yarda ko ba ta da yarda? Sifar yardarta ta waye? Tata ce. Duk faɗan dabba, duk rashin sabonta, akwai kuma wanda ta yarda da shi. Mun gane jama'a? To yanzu dan yadda dabba ma tana da sifa ta yarda, aka ce maka kana da sifa ta yarda, sai wani ya zo ya ce an zage ka, an kamanta ka da kare. Mun gane? To yanzu dan mutum yana da irin tasa sifar ta yarda, sai Allah ya ce yana da ita, sai mu ce Allah bai da ita, dan mutum na da ita, kar a ce an sifanta Allah da mutum. Eh? Haka wannan ai zalunci ne, ba ai adalci ba. Tun farko an sifanta yardar Allah da ta mutum ne, shi yasa aka kore wa Allah. Da Allah ya ce yana da sifa ta yarda, ba a tabbatar wa Allah sifa ta yarda da ta dace da girma da isa da kasaita da buwayar Allah ba. Sai aka ɗauki sifar yarda ta mutane aka danganta wa Allah, sai aka kore ta. To wanda suka danganta ma Allah ita suka kore ta, Allah kuma tana nan, ba wanda ya isa ya kore ta. Mun gane jama'a? Malam ya ce wa yunkiru hal asha'iratu wa ashbahuhum, asha'ira da makamantansu irin su maturidiyya, kullabiyya da makamantansu suna kore irin waɗannan sifofin ga Allah madaukakin sarki bayan Allah ya tabbatar wa kansa da su. Suna cikin ahlut ta'til, masu korewa Allah madaukakin sarki sifofinsa, wasu masu haɗa har da sunayen su kore gaba ɗaya, a ce Allah bai da wasu sunaye, sunayen Allah ba su da ma'ana, kalma ce da ba ta da ma'ana, kamar mu'tazila da irinsu. Allah ya tsare mu daga wannan tafi. Wa yuharrifuna al-ma'ana, suna jirkitar da ma'anar su, bankara ta su, kawar da ita daga yadda take, ila anna al-murada bi ridallahi imma ithabatuhu aw iradatu thawabi. Irin wannan sifar da Allah yake ya sifanta kansa da ita ta yarda, in suka zo sai su ce ai ba yarda ce Allah yake da sifar ba, Allah bai da sifar yarda. To da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, yaya za ku fassara ta? Sai su ce ai abin da Allah yake nufi a nan wurin shine ithabatuhu, Allah ya ba su lada. To bai san yadda zai ce azabahum bane? Inda Allah yake so ya ce azabahum dan ai ya faɗa, ya ce fa azabahumullahu mene bima qalu, ko mene? Eh, ina so ku riƙa ƙarke mun ne, ina tatata kuna ɗaga ni, saboda Qur'anin bai zauna ba. Eh, fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. An gani? Kaga anan Allah ya ambaci isaba, ba da lada. To anan kuma Allah ya ce Ibtigha'a mardatillahi, ya sayar da ransa ne dan neman yardar Allah. Kenan ya san Allah yana da yardar, kuma ya fito neman ta, ya bayar da duk abin da ya mallaka don ya samu wannan yardar. Ku kun ce kuma Allah bai da ita. Mun gane jama'a, wannan yana cikin kadarin yi wa Alkur'ani hawan kawara da bankara nasoshi na shari'a. Allah shi kyauta. Sai su ce abin da ake nufi shine isabatuhu, ba su lada da Allah yi, ko kuma iradatul isaba, iradatu thawab, nufin ba su lada da Allah yi. Sun yarda Allah yana da irada. Kamar a sha'ira suna tabbatarwa Allah Maɗaukakin sarki wasu sifofi ne guda bakwai wanda irada na ci. An gani? Za a ce to ya za ku ce irada, Allah yana da irada bayan mutum shi ma yana da irada? To abin da kuka guda dai a wancan shine kuka zo kuka fada a cikin shi a nan. Sai ai iradar Allah daban, iradar mutane daban. Sai ka ce to shikenan, ridan yardar Allah daban, yardar mutane daban, sai a zauna lafiya. Ko dai ku tabbatar duka, ko kuma me, ku kore duka, mu gane cewa korewan kuke yi gaba ɗaya ba wani tawili. Ku ce kun kawar da wasu, kun tabbatar da wasu. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Mun gane? Aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce tabbatarwa Allah da dukkan wata sifa da Allah ya tabbatar wa kansa, ba tare da misaltawa ko kamantawa ga yadda sifar take a tare da Allah ba. Iya abin da Allah ya faɗa a nan za mu tsaya. Kamar yadda Allah ya ce yana da hannu, yadul lahi fawqa aydihim, sai mu tsaya a nan. Ya ce hannayen biyu ne, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan. Allah hannaye biyu yake da su kuma a shimfiɗe a buɗe, yunfiqu kaifa yasha'u, yana ciyarwa, yana ba da arziki yadda Allah ya ga dama. To wani sai zai ce Allah bai da hannu. Ka ce Allah yana da hannu, ka kamanta shi da mutum. Kaga wannan kuskure ne. Allah yana da sifa ta al-istiwa'u. Yace ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. An gani? Daidaituwa akan al'arshi. To haka nan in zaka faɗa kana kuka zaman lafiyanka shine ka faɗa Allah ya daidaita akan al'arshi. Yaya daidaitar Allah take akan al'arshi baka sani ba. Daidaituwa dai ai kowa ya san daidaituwa sanannen al'amari ne ko. To amma kamanta daidaituwar Allah akan al'arshi, wane ne ya saka? Wanda zai iya faɗan wannan kadai shine Allah. A ji ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah bai faɗa ba, annabi bai isar ba, dan haka kai ma ba za ka karas ba. Fuskoki ne guda biyu. Wasu su karas sai ya daidaito akan al'arshi, ga ma yadda tsarin daidaituwar take. Waɗannan sun wuce gona da iri. Wasu kuma su toge su ce sam Allah bai daidaito akan al'arshi ba. Dan an ce ya daidaita akan al'arshi, to an sifanta shi da halitta cikin halittunsa, an sifanta shi da mutane. Wannan kuma Allah ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya ce haka ne, lam yakul lahu kufuwan ahad. To me alakar wannan ayar da wancan? Ai Allah ya ce laisa kamithlihi shay. Ce haka ne, amma kuma ya ce huwa samiul basir. Ƙarki ayar. An gane? Allah ya dace da mu. Fa'ida ta shida, istihbabu taqdimi mardatillahi ala nas. A wannan ayar mun ji yadda an shari'a take so mutum ya gabatar da neman yardar Allah akan gamsar da yardan kansa da bukatarsa. An gani? Ka gabatar da maslahar addini don neman yardan Allah akan maslahar kanka, naka na karan kanka, na kashin kanka. Mun gane wannan? Idan kallon maslahar kai ne sai su haibe zaman shi a Makka ya ce to shikenan na koma gidan jiya, na fasa hijiran, musuluncin ba an bari, za a taba mai dukiyarsa? Amma ya gabatar da maslahar addini, neman yardan Allah akan maslahan kanshi.
Kowa na buƙatar dukiyar nan, tana da ranar da za ta yi masa, amma shi ya san cewa wannan addinin ya fi mishi wannan dukiyar mahimmanci, maslahar addinin ya fi maslahan kanshi, domin samun natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi na rai ɗin yana kunshe ne a cikin nasarar addinin. In ba addinin, duk abin da aka samu ya zama aikin banza. Sai zama an gama duk cinye abin da aka samu a duniya na abin da ake kallon kayan ƙarau ne da na jin daɗin rayuwar duniya. Mutum ya tara ya gama, ko dai ya ƙare ya bashi, ko kuma shi mutumin ya mutu ya bar abin da ya tara. Mun gane jama'a? To yanzu daga lokacin da abin ya ƙare, sai kuma mutum ya zo ya riƙa cizon yatsa, kash, ni wallahi kai ikon Allah, da ma dai kawai na yi abin nan. Yaushe kuma? To har ma gara abin ya ƙare ya barka kana nan kana da lokacin gyarawa, akan a ce kai ne ka mutu ga abin ka tara ka kuma watsar da addinin, wa iyazu billahi. Shikenan sai 'ya'ya su kwanta akan wannan dukiyar, su batsa batsa da ita don ba su san zafinta ba. Gidan da ka buga ana zuwa daga uwa duniya ana kallo, kai mishi ado da gwal da zinare saboda tarin dukiya. Ɗakin da ka gina sai ka ce ka gina babban ɗakin taro, wai nan ɗakin kwanciya ne. Daga wannan kusurwa sai ka yi daga sai ka gano wancan kusurwa saboda girma da faɗi. Ga kayan sanyi da komai da komai, ga gado. An tafi daga Germany aka zo da gadon, fitillu an kawo su daga Switzerland, kaza an kawo shi daga Australia, duk an gama wannan ɗin. Ka tattara ka tafi, ko matarka ta yi aure ta kawo wani ƙato ɗakin shi ya mura. Ko ba haka bane jama'a? Eh, wallahi kuma ya ci halas. Kai kuma abin da kai yana nan a kanka, ana maka bincike da ƙididdiga. Allah shi kyauta. Allah ka taimake mu mu riƙa gabatar da maslahar addininmu akan maslahar karan kanmu. Fa'ida ta bakwai, isbatun ra'fati lillahi, tabbatar da sifa ta ar-ra'fatu ga Allah madaukakin sarki. Don Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tsananin tausayi ne da jin kai ga bayi. Mun ji sifa ta ar-ra'fatu shine arraqur rahmati ko? Tausayi mafi mene? Eh? Mafi taushi, mafi laushi shine ra'fa. Irin wannan ne kuma Allah ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi game da mu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai ce bil mu'minina ra'ufun rahimun. Allah sarki manzan Allah, alherin Allah kai ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasa muna jin ciwo da takaici da zafi a ce za a bauta wa Allah da wani tsarin addini ba wanda annabi ya zo da shi ba. Gaskiya ba a yi adalci ba. Shi ya jura dukkan wannan kwaranniyar, shi wahayin ya riƙa sauka a kan shi, yana shiga wani yanayi mawuyaci, baya gane na kusa da shi lokacin da wahayin ke sauka. Wahayi zai riƙa sauka mishi lokacin ana tsananin hunturun sanyi, amma kaga goshin shi yana kwararar da zufa. Duk ya gama karɓan wahayin, ya yi wahala, ya yi gwagwarmaya, aka raba shi da Makka ya tafi Madina. A Madinan ma bai zauna. Haka nan da awar aka yi tsawon lokacin aka isar da saƙon Allah, kawai wani sai zo ya naɗa rawani ya zauna akan kujera ya ce ku yi kaza a matsayin addini mu karɓa a wurin shi. A kai wani wahala ka sha tsakani da Allah. Allah shi kyauta. Fa'ida ta takwas, umumu ra'fatillahi azza wa jalla.
Mun ji gamewar ra'afar Allah Maɗaukakin sarki gabayi gaba ɗaya, dan Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad. Ashe wannan ra'afa ɗin bata tsaya akan iya mutane ba, bata tsaya akan iya musulmi ba, ba iya mutane ba, a dukkan bayin Allah gaba ɗaya. Malam ya ce idza kana al-ibad bil ma'na al-am, idan aka ɗauki ma'ana gamammiyar ma'ana ta al-ibad bayi, ya nuna kowa cikin halittun Allah ya shigo ciki. Amma idza qulna bil ma'na al-khas fala yustafadu dhalika. Idan muka ce al-ibad ana nufin ubudiyya khassa, to ba kowa ne yake samun wannan ra'afa din ba ke. An gane? Domin ubudiyya iri biyu ne. Akwai ubudiyya amma, akwai ubudiyya khassa ko? Ubudiyya amma kowace halitta da ka gani, namiji da mace duka bayin Allah ne. Mutane da aljannu da dabbobi da tsuntsaye da sama da ƙasa da tsirrai da bishiyoyi da kogi da duwatsu da komai duka bayin Allah ne. An gane jama'a? Wannan ubudiyya amma kenan. Kuma irin wannan Allah yana mu'amalantar bayi a haka bai ɗaya. In an tashi yin ruwan sama, sai a yi ruwan sama kowa ya amfana. An gane? In an tashi kawo hasken rana, sai ta fito kowa ya amfana. In aka tashi kawo sanyin wata, sai watan ya fito kowa ya amfana. In Allah ya tashi kawo iska, sai ya saki iskar kowa ya shaƙa, saboda shi ma bawan Allah ne. Amma ubudiyya khassa, bayin Allah na musamman, su kuma suna da matsayi a wurin Allah, matsayi na musamman. An gane? Su ne ke samun kulawar Allah, su ne ke samun shiryarwar Allah, tsaro da kariya, rufin asiri, biyan buƙata, natsuwar zuci, kwanciyar hankali, gamawa lafiya, shirya iyali da zuri'a da makamantan waɗannan. An gane jama'a? Su bayin Allah na gari su ne waɗanda Allah yake amintar da su daga duk abin da suke jin tsoro, ya kuma sadar da su da duk abin da suke nema da suke fata. Bayin Allah na musamman ke. Irin wannan ubudiyyar ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna da ita lokacin da ya shiga cikin kogo da za su yi hijira da shi da abokin shi Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Mushrikan Makka suka zo suka tsaya akan saman dutse. Abubakar ya samu rashin kwanciyar hankali, ce in ɗayansu ya dukar da kanshi ƙasa zai gamu ya ma'aikin Allah. Sai ce ma baluka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me kake tsammani da mutum biyu da suke Allah shine cikon na ukunsu? Sai Allah ya faɗa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini id huma fil ghari id yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wannan ma'iyya khassa li ibadillahi al-makhsusin. An gane? Take kuma sai Allah madaukakin sarki ya saukar da natsuwa da kwanciyar hankali ga Abubakar. Sai ya samu natsuwa, annabi ya yi baccin shi ma abinci, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ubudiyya khassa kenan, ita ke jawo irin wannan ma'iyya. Shi yasa a duk inda a wuraren da Allah madaukakin sarki yake tunawa annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu daga cikin irin ni'imomi da baiwa da falala da ya masa, sai kira shi da matsayin bawa. An gani? Karkaji an ce, karkaji Allah madaukakin sarki ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ka ɗauka wannan abdihi ɗin iri na irin ka ne. An gane? A'a, wannan bawa ne special bawa na musamman.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Sai Allah ya kira shi bawa, dan bawa ne na musamman, ba kamar kowane garin bawa ba. An gane? A wannan matsayin kuma babu matsayi da darajar da ya fi a ce mishi bawa. Domin ai kai abin jin daɗinka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce maka kai bawa na ne. Ko ba haka ba? Eh? Domin idan soyayya ce soyayya ko a jahiliya, mutum yakan ce shi mafi sunan da ya fi ƙauna shine a ce mishi bawanta. Eh, bawan hajiya, ba wa mijin hajiya ba ma. An gane jama'a? A yadda wani mai waƙa yake cewa wai fad'uni biya abdiha fa innahu ahabbu asma'iya. Eh, wai ku kira ni da kawai bawanta, wannan shine sunan da nafi ƙauna. Kaga soyayya ya soyayya kenan. Eh?
Dalili saboda yana kyautata mata kuma yana zaton cewa wannan kyautatawa da yake mata zai raga mai zuwa shi aljanna.
To kaji ofisa zai tawili. Ai kai dai ka bar shi haka kawai. Kowa ya fahimta abin yadda ya fahimta ya gane. Ko? In Allah ya datar da mu. To yanzu Allah ya dube ka ce bawa na, wannan bawa na ne, kai ba abin alfaharin ka ba. An gane? Allah ya datar da mu. To idan ana nufin wannan ubudiyya khassa din ce, kaga a cikin mutane ma ba kowa yake shiga ba sai bayan Allah na kusa da Allah na musamman. Wa alam anna al-ubudiyyata laha ma'anayan. Alam ya ce ka sani ubudiyya tana da ma'anoni guda biyu. Khas akwai ma'ana ta musamman, wa am akwai ma'ana ga magari. Wal khassu lahu akhassu. Shi ma ita ma ma'ana ta musamman din akwai kuma na musamman a ciki. Wa huwa khassul khassi, na musamman din na musamman. Fa min al'ammi qawluhu ta'ala, daga gamammiyar ma'ana ta ubudiyya amma akwai faɗan Allah madaukakin sarki, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Ba wani a sama da ƙasa face zai zo ma Allah madaukakin sarki ne a matsayin bawa. Kaga wannan bauta ce amma ko? Wa amma al-khas, bauta khassa ta musamman, ubudiyya khassa, fa mislu qawlihi ta'ala, kamar faɗan Allah madaukakin sarki, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayin Allah na musamman su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa cikin tawalu'u da natsuwa da kwantar da kai, ba ɗagawa, ba isa, ba ƙafafa, ba girman kai, ba taka mutane, babu raina kowa, mutunta kowa, girmama kowa, neman sulhu da zaman lafiya da kowa. Bayin Allah na musamman su Allah yake datar da su da wannan juriyar da irin wannan halin. Allah ka azurta mu da shi. Almuradu bihim, malamin ce abin da ake nufi da su a nan, ibadur Rahman, bayin Allah mai rahama, almuttasifuna bi hadhihi sifat, waɗanda suka sifantu da irin waɗannan sifofi. Yau ɗin nan muka yi karatu akan wannan topic ɗin, aka gayyace ni wata makaranta na je ne musu lacca. Da muka bibiya irin waɗannan sifofin sai da malamai suka fitar da sifofi guda 32, wanda in kana son ka shiga cikin faɗin ibadun rahmani ɗin nan, bayan Allah na musamman, to ka cika su. An gane jama'a? Yau ɗin nan muka yi wannan karatun ba jiya ba.
Gashi mun sake haɗuwa a nan. Allah ya dace da mu. Fa kharaja man lam yattasif biha, kenan duk wanda bai sifantu da irin waɗannan sifofi ba yayi waje ko. Wa ammal akhassu, to na musamman din a cikin na musamman kuma, mithlu qawlihi ta'ala, kamar faɗan Allah madaukakin sarki, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Yawan albarkatu sun tabbata ga wanda ya saukar da raba gaddama akan bawansa. Yawan albarkatu da girma da daraja sun tabbata ga wanda ya saukar da al-furqan, raba gaddama, alqur'ani kenan. Allah shi ya saukar da alqur'ani ala abdihi, ga wannan bawa nasa na musamman. Hadhihi ubudiyatul akhassi, wannan bawa kenan na musamman din na musamman. A cikin na musamman din ma shi na musamman. Ita ce ubudiyatul risala, bawa kuma manzo. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. To yana ga sai mu kwana. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, ba taimake mu mu gyara, kuma ya shafe kuskuren da muka yi daga cikin zukatanku. Kar ya bar ku ku yi aiki da kuskuren da kuka ji daga baki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Malam, kamar inda wannan sahabi Suhaib
Suhaib,
ya sadaukar da dukiyar shi da rayin shi saboda ya yi hijira zuwa Madina. Malam, akwai shekarun baya haka za ga mutane irin bayan sallar asuba, in mutum zai zo masallaci sai a tare shi a ce ya ba da wayar shi.
Ya ba da wayar shi.
Waya ko kuma wani abun da ke jikin shi. To malam, gudun kar su wa'innan mutanen su cutar da shi, sai ya ɗauko sai ya bayar irin su. To wanzu malam, za a iya kamanceceniya da shi a wurin?
Irin waɗancan mutanen sun sha bamban da irin waɗannan. Waɗannan wasu kawai 'yan jagaliya ne marasa kunya. Waɗancan ko ainihin tatattun kafirai ne na gaske. An gane? Waɗannan in ka tsaya ka jajirce za ka fasa su. Waɗancan kuwa za a yi kare jini biri jini. Mun gane? Nawa ne aka yi? Ai tunda suna yin wannan, in za ka fito sai ka fito da shirinka. Ko? Wannan ko da shirin nashi, amma ya ga cewa duk shirin nashi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma sun san wane ne shi. An gane? Su ko waɗannan daban. Ala ayyi halin dai wannan wani abu ne na ƙoƙari. Ba wai an ce ne in za ka fito ka ko dai kai zaman ka kai sallah a gida, ko kuma in za ka fito ka fito da wayanka ka miƙa ka wuce ba. Haka aka yi? Eh?
Sukan dai tare ne su ce ka ba da.
A to ai ba wancan sharaɗin aka yi ba. Shi wancan sharaɗi aka yi. Ko? Kuma wannan ko da ma ba masallaci za ka ba, ka zauna a gidan ma, in suka same ka a gidan sai sun ƙwace wayar. Ba an maka saboda addinin ka ba ne. An maka kawai saboda an raina ka ne. Ko ba haka ba ne jama'a? Wannan saboda raini ne kawai yasa aka yi maka haka, ba dan addinin ka ba. Shi ko wancan duk abin da aka yi mishi an mishi saboda addinin shi. Akwai bambanci ko babu? Ya kuma yadda ya karɓa ya ma miƙa dukiyar gaba ɗaya saboda ya tsira da addinin. An gane? Kai ko yanzu da ka miƙa musu wayar ba ka miƙa saboda kana jin tsoro ne. Ni kawai abin da nake fahimta kenan jama'a. Duk wanda irin waɗannan yaran suka tare shi, miƙo wayar ka ya miƙa, Ba ya miƙa don ya ƙarasa masallaci ba ne, yana jin tsoro ne, ya ga zabgegiyar wuƙa a gaban shi. Tunda ana haka yana zaro wuƙa kawai kai ma ka falla fara. Eh? Ila an gane jama'a. Yana gana ka zai ce, a kai wai wane ne ma? Ya ashe ya Ustaz ne, a dawo lafiya. Ka san ba kunya ne da su ba. Wallahi. Ni na ba da hamsan ne a ta haka kar wani ya ji wannan. Ya ce to shi kenan, shi dai an tare shi to gashi ya miƙa, ka cutu. Ka cutu. Wai ba ka yi saboda addini ba ne. Yanzu ka yi ne kawai dai saboda tsoro. Allah shi kyauta.
Amin.
Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, game da karatun da ka ce ka yi ɗazu, akwai wasu abubuwa da ka faɗa guda 30 da wani abu wanda bawa idan ya bi su zai kasance daga cikin bayin Ubangiji. Za mu so a ɗan dinga ɗan faɗa mana da kaɗan kaɗan don ya zama sun shiga zukatanmu don Allah ya taimaka
A in dai karatu ya kama a cikin karatu yanzu ba gashi na faɗa ba. In Allah da in dai munasaba ta gitto za a faɗa. Amma wancan musamman an shirya karatun ne, lakcan an shirya ta ne don wannan taken Ibadur Rahmani. Shi ne aka je aka yi ta ɗazu. Ga wanda yake neman lakcan kuma ya je ya nemi Malam Nuhu Jammu, yana da lakcan complete wanda aka ɗauka, kila zai iya baki. Mun san Malam Nuhu Jammu. Allah ya dace. To kafin mu tashi akwai wani bayan Allah da ya kawo takarda jiya, yana da tambaya. Tambayar ta ce tana cewa yana son a ɗan yi mishi ƙarin bayani game da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa sallan dare ana yi raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu ne. Idan mutum ya ji tsoron fitowar alfijir sai ya rufe da wuturi ɗaya. To idan mutum ya zo masallaci ya raka'a takwas, sannan ya koma gida ya raka'a takwas ya kuma yi shafa'i da wuturi 11 kenan, ya zama ya yi raka'a 19 kenan a daren. Shin hakan ya yi daidai ko kuskure ne? Ba wani abu na kuskure a ciki. Babu wani abu na laifi ko kuskure a ciki. Gayar abin da wasu malaman suke cewa shine ya yi khilaful aula. Wasu kuma suka ce a'a, wannan ɗin shine aula. An gane? Khilaful aula, abin da ake nufi da khilaful aula shine ya bar abin da yafi dacewa. Abin da yafi dacewa ka tsaya a iya inda annabi yake tsayawa. An gane? Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsayawa ne a raka'a 11. A wata riwayar raka'a 13, duk da wannan raka'a biyu da yake yi a taƙaice. Banda kuma idan ya tashi kafin alfijir ya keto, nafilar da yake yi raka'a biyu ko wani abu mai kama da wannan. Su kuma su malaman suke cewa a irin wannan lokacin abin da ake nema yawan sujada. Wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake roƙon shi, ya kyautata wa Annabi ne ya shirya mishi ruwan alola, ya ce me kake so in roƙa maka Allah? An gani? In ka samu wannan damar sai ka ce in samu kuɗi. Shi ko wannan sahabin radiyallahu anhu sai ce ina roƙon ka roƙi Allah ya lamunce in zan maƙocinka a gidan aljanna. Sai ce ka roƙi wani ba wannan ba. Ya ce ni shi buƙata ta kenan, ban san wani abu sai wannan. Kai ya san abin da yake yi. An gani? Amma kai ne yanzu a ce to yanzu a baka 100,000 ne ko kuma a samu wani wuri inda za a sa ka kai aiki. In ka san abin da kake sai ka ce to Allah shi taimake ka a dai sa na inda zan yi aiki. Ce to yanzu akwai abinci ne a gida? Babu, ka ɗauki 100 kawai ka tafi. Marewa yau sai ga 100 fa cus. Sai a bashi 100. In kuma an baka 100 shi kenan. Amma aiki aka baka ba, eh? Wa ya san 100 nawa za ka samu? Annabi ya ce ba wannan ba, Ka nemi wata ba wannan bai ce wallahi ni dai abin da nake nema ke. Sai ce fa a inni ala nafsika bi kathrati sujudi. To ni ma ka taimaka min akan kanka da yawaita sujada. Kaga annabi bai iyakance mishi yawan adadin raka'o'i da zai yi ba. Ya ce ta yin sallah kawai, ta yawan sujada. Ya suka ce duba da irin wannan, kuma da annabi ya ce qiyamul laili ko salatul laili masna masna, ya nuna bai yi wani adadi da iyakance ba. Don haka duk adadin da mutum ya samu sarari da daman ya yi, babu wani laifi akan shi ya yi, ƙarin alkhairi da lada ne. Mun gane? Wannan shine kenan idan mutum yana yin takwas a masallaci da liman, in ya koma gida ya takwas sannan ya ƙara da uku, wannan bai laifi ba. Dama ce kai amfani da ita yadda ta dace. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na zo aka bani wannan takardar daga kwamitin marayu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙaramar hukumar Zaria. Takardar neman taimako don tallafa ma marayu da sanar da account number a wajen tafsiri. Wannan takardar gata tana cewa a madadin kwamitin da aka ambata, ana sanar da ku cewa a sakamakon tattaunawa tsakanin kwamitin da shugaba Malam Sani Yakubu, ya amince kuma ya yarda, ya kuma ba da umarni akan mu rubuta maku wannan takarda ta neman taimako a riƙa nema ma kwamitin marayu na Zaria Local Government taimako a lokutan tafsiri a dukkan inda ake tafsir a Zaria Local Government, sannan a riƙa sanar da account number a kwamitin. Shugaban kwamitin marayu na masallacin shine zai zama wakilinmu. In ba a masallaci ba ne za mu turo wakili. Ga nan dai ga account number ɗin nasu nan. Bankin ɗin akwai Unity Bank. Account number ɗin shine 00 222 12784. Na biyun shine Jaiz Bank, 000 283 5318. Allah ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum.
Malam, ƙara maimaita account number, ƙara maimaita account number ɗin, kila wasu suna son account number.
A ƙara maimaitawa. Unity Bank 00 guda biyu. Akwai 2 2 2 guda uku. Akwai 1 2, akwai 7 8 4. Account number ɗinsu kenan na Unity Bank. Sannan akwai account number a Jaiz Bank, shine 000 guda uku 283 5318. Wannan shine account number ɗinsu na Jaiz Bank. Eh, shine dai ga nan, shine a nan wurin. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa, mu taimakawa marayu. Allah ya taimake mu mu ma lokacin da namu 'ya'yan za su zama marayu, Allah ya tallafa.